الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، صل على محمد. Wa insha Allah zan yi ƙoƙari ya zama na ɗan yi magana ko da ta minti 5 ne, tare da nuna jin daɗi na da farin ciki da wannan taro, musamman wannan jawabin da malama ta gabatar da shi. Akwai nukuɗoɗi da dama wanda ya kamata mu kalle su, kuma sauraron jawabi irin wannan a wajen mabiya Ahlul Baiti alaihi salam jarabawa ne, saboda ita jarabawa yadda take shine idan aka zana maka ita, to yanzu ƙalubalen da yake gabanka shine ka rubuta daidai ko kuma ka faɗi. To sau da yawa idan aka zo aka ɗauko bayani akan wani bawa daga cikin bayin Allah, kai ma a matsayinka na bawan Allah, to sai aka yi maka magana akan wannan bawan Allah, to abin da ya zama wajibi a kanka shine wannan abin ya zame maka kyakkyawan abun koyi. Kuma ba zai iya zame maka abun koyi ba idan baka daure ba ka cinye jarabawa. Mun ji dai irin yanda aka yi mana magana a kai, babu buƙatar wani sharhi da wani ƙarin bayani. Daman ko da wane lokaci, kamar yadda aka sani, shi wannan taron da muka haɗa kansa shine za mu gabatar da jawabi akan Saida Khadijatul Kubra, maulidinta, wilada, munasaba ta wiladarta, wanda malama ta yi bayani ba ƙarami ba. Sannan kuma sai magana akan barka da sallah kamar yadda muka saba, da kuma yin takaitaccen jawabi akan abin da ya shafi taimakawa addinin musulunci. To kamar yadda muka sani cewa mun keto ididdika, da idin ƙaramar sallah da kuma idin babbar sallah, sannan kuma yanzu muna cikin wasu ranakun idin. Me ake nufi da idi? Shi idi wata ibara ce da take nuna girman farin ciki da jin daɗi da murna sakamakon wata ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa bayi. Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, akwai mutanen da suka yi addu'a cewa Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Addu'ar da suke yi shine Allah subhanahu wata'ala ya azurta su da abinci daga sama. Abinci fa yadda ka sani dai abinci, a sauko musu da abinci. Idan wannan abincin Allah ta'ala ya sauko musu da wannan abincin, shikenan sai su ci su ƙoshi. Wannan ranar da aka saukar musu da abincin sai ta zama takunu lana idan, sai wannan ranar da aka saukar da wannan abincin sai ta zame mana idi li awwalina wa akhirina, ga mutanen da suke na farkonmu da kuma wanda ma za su zo ƙarshe, sai a ba su labarin cewa a irin wannan ranar ce Allah ya saukar mana da abinci. Tunda a irin wannan ranar Allah ya saukar mana da abinci, to yanzu ta zama idi, ta zama idi saboda Allah ya saukar mana da abinci, ta zama idi. To sannan shi ma idin ƙaramar sallah wani rukuni ne daga cikin rukunan musulunci aka sauke, wato azumin shaharu Ramadan. Bayan kammala shaharu Ramadan, sai ya zama wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bewa mutane, to kammala wannan azumin to ni'ima ce wacce ta cancanci ta tsarge da idi. Kamar yadda muka sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana da Annabi Musa, amma maganar da Allah ta'ala ya yi da Annabi Musa shine a tsakaninsa da Allah akwai hijabi 70,000.
Amma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan shahar Ramadana ya kama ka kai azuminka, to lokacin da kake yin iftar, kake buɗe baki, to a wannan lokacin babu hijabi ko ɗaya tsakanin kai da Allah. Kaga wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Saboda haka yayin da mutum ya kammala azumin Ramadan, shahar Ramadan, sai ya zamana wannan ni'ima ce da ta cancanta mutane su zama sun yi wa juna murna ta hanyar raya munasabar idi. To haka nan shi ma idin babbar sallah. Idin babbar sallah wasu ranaku ne masu albarka da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta al'ummar manzon Allah da su, har ma yana rantsuwa da su: wal fajr wa layalin ashar. Sannan kuma rukuni na musulunci daga cikin rukunan musulunci shine aikin hajji. An fuskanta ai aikin hajji. To shi ma wannan wani ɓangare ne da idan mutane suka kammala shi, to sai ya zama sun ƙare da idi. To sannan sai kuma idi wanda shine mafificin idi. Idan muka kalli wancan na farkon, ai kaga abinci ne ko aka saukan musu da shi, sai zama ranar idi. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan. Idan an saukan musu da abinci, wannan ranar sai ta zama ranar idi. Idan an kammala shahar watan azumin shahar Ramadana da ni'imomin da aka samu, sai ya zama idi. Idan an kammala wa'annan ranakun, sai ya zama idi. Dukkaninsu zaka ga a ƙasam ne daga cikin wato abin nan musulunci. To sai ya zama kuma akwai wani idin wanda shi kuma wannan idin abinci aka saukar, wani ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci? Ba shi ne ba. Wannan idin shi kuma ya za a kirawo shi? Ikmaluddin wa itmamun ni'ima. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Muhammad wa sannan abu na kusa daga ƙarshe da ɗan jawabin da zan yi na barka da sallar idi kenan. Sai batun maganar taimakawa addinin musulunci. Kamar yadda na faɗa cewa wannan jawabin da malama ta yi, wato abin da na kalle shi shine jarabawa, domin bayan da za a yi ka raba taimakon addinin musulunci da rayuwar Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Mun sani cewa an keto abubuwa da dama. Haihuwar Annabi Isa alaihi salam, tsakanin haihuwar Annabi Isa da haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekara 600 ne, shekara 600 ne. Kuma kamar yadda aka sani cewa shi Annabi Isa alaihi salam wato yana ɗan shekara 33 Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke shi daga duniya zuwa sama. Shine da Allah ke gaya mana: wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha. Saboda haka yana ɗan shekara 33 ne Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke shi a wannan duniyar, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To bayan nan idan ka ɗauki shekara 600, ka ɗauke a shekara 600, idan ka ɗauke shekara nawa? Idan ka ɗauke shekara 33, zai baka shekara 500 kenan da 67. Wayannan shekaru 500 ɗin da 67, dukkaninsu wayannan shekaru ne wa'inda za ka kalle su a matsayin shekarun da aka yi maganar babu annabi. Annabi Isa an ɗauke shi, yanzu duk duniyan nan babu annabi kenan. Duk da cewar akwai ruwayoyi da suka yi magana akan cewa akwai annabawan da Allah ya aiko a wannan tsakanin, amma kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani: wala qad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. To wa'annan annabawan, wannan lokacin yana daga lokacin da akwai annabawan da ba a bada labarinsu ba. Sai duniya ta zama kaso biyu.
Aka ce duniya kaso biyun nan da ta zama shine kaso 99 da kuma kaso 1. Kaso 99 da kuma kaso 1. Wa'annan kaso 99n gabaki ɗayansu ba a daidai suke ba. Wa'annan kaso ɗayan su ne wa'anda suke kan turbar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuma su ne wa'anda suke turbar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan ya zo zai tafi a kanta. Wannan mutanen su ne iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma zaɓaɓɓun bayi irin su Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Shi yasa kamar yadda malama ce mana bayani yanzu, ita Sayyida Khadija tun a lokacin jahiliya ba ta da ɗabi'u irin na jahiliya ɗin. Misali, a wannan lokacin ita Sayyida Khadija, kamar yadda malama ta karanta mana, tun a lokacin jahiliya ita mai gaskiya ce, ba ta ƙarya. A lokacin da ƙarya ta zama wato wani dokin hawa. Misali, za ka iya noma gonarka ta yi kyau, ka ba ta taki, ta yi yabanya. A wannan lokacin shi kenan sai mutum ya zo ya kalli gonarka ta yi fa fes fa, sai ya ce wannan gona ta ce, kawai tawa ce, saboda tsabar ƙarya, gona ta ce. Kai za ka iya tahowa ma da matarka, wani ya ce a'a, matata ce, ya ƙwace, kuma akan haka za a iya shekara ana yaƙi. Yi mana, saboda tsabar ƙarya. Mutum zai iya koro shanunsa yana kiwo, sai mutum ya gani ya ce wannan shanuna ne, ya kuma gaya wa ƙabilarsu, wannan ƙabilar ta shanunka ne, eh na sun fa san ƙarya yake, sun fa san ƙarya yake, amma kowa sai ya zare takobi, sai a zo a yi ta gwabza yaƙi. Har ma idan mutum zai mutu zai iya yin bayani akan cewa idan na mutu muna da bashin jini da gidan su wane. Da za ka tambaye shi menene dalilin da yasa kuka yi faɗan, sai ya ce ɗan uwanmu ne wane ya ga shanu ya ce nasa ne, kuma muka zo muka goyi bayansa, shanunsa ne, saboda tsabar ƙarya. To a irin wannan lokacin sai ya zama irin su Sayyida Khadija ita bata taɓa yin ƙarya ba, siddiqul hadis, tana da gaskiya, sannan kuma wato ƙwararriya ce wajen magance kowace irin mushkila. Tun a lokacin jahiliya ba wata mushkila da za a zo gaban Sayyida Khadija da ita face sai ta magance wannan mushkilar. Daga ciki shine sadaukarwa. An fuskanta ai, idan aka zo da wata buƙata ko wani mutum ba shi da aikin yi, yana buƙatar a bashi aikin yi, to ƙwararriya ce wajen samar masa da aikin yi. Kaga wannan taimakon addini ne. Idan mutum yana cikin wani talauci da wata damuwa, to Sayyida Khadija ta nuna mana cewa wato a taimakawa wannan mutumin ya fita daga cikin wannan damuwar, wato shine taimakon addinin musulunci. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da kansa shi a irin tarbiyyar da ya ba mu shine da kansa yake cewa abliguni hajatan man la yaqdiru iblagu hajatahu, ku dinga isar min da buƙatar wanda ba zai iya zuwa ya ce min ga buƙatarsa ba, sai na biya masa. Saboda haka Sayyida Khadija a matsayinta na wadda take mai dukiya, sai ta koya mana ta ɓangaren taimakon addini, sai ta koya mana bayar da dukiya ga baki ɗaya. Kuma bayar da dukiyar nan da take yi da gayan ikilasi, bata nuna mana matuƙar rowa ba, bata nuna mana yi wa mijinta rowa ba, sannan bata nuna wa yi wa al'ummar ta rowa ba. An fuskanta ai. Saboda haka su al'ummar musulmi jiki ɗaya ne wanda suke buƙatar su taimaki kansu wajen taimakon addini, kamar yadda Allah ta'ala da kansa yake faɗi, man zallazi yuqridullaha qardan hasanan. Allah a ƙarshe ke cewa sai ya ninka ya kuma ninkawa. Idan baka san me ake nufi da wannan ba, shine ka je gona, ba damuna ta yi ba, ka ɗauki kwano ɗaya ka je gonarka ka shuka, da mota za ka je ka ɗebo. Wannan abun ya kamata mutane su yi hankali. Ƙwaya ɗaya fa ta dawa ita ce take fitar da zangarniya ɗaya. Wannan zangarniya ɗayan fa ita ce take fitar da 'ya'yan da ba za ka iya ƙirga su ba. Haka fa Allah yake yin shirinsa. Kuma sannan yi maka bayani yake cewa wa in min shay'in illa indana kaza'in, babu wani abu da ka sani face Allah yana da taskar wannan abun. Hatta kai ɗin nan yanzu Allah yana da taskar ka. Inda Allah ya ga dama zai iya ta fito da kai, kuma kai ne ai ta fitar da kai, kai ne. Shi isa idan baka taimaki addinin ba, Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu menene amsalakum. Idan baka taimaki addini ba, ko kuma idan baka yi mutunci ba, ba ku tsaya kun haɗu kun haɗa kanku kun taimaka wa addinin musulunci ba, to da sannu sai Allah ya kawo wasu kana kallo sai su taimaki addinin, kuma kai ba za su zama irinka ba. Wannan kuma abin sai ya zama maka menene? Sai ya zame maka ƙasƙanci da damuwa a cikin zuciyanka. An fuskanta ai? To saboda haka, kamar yadda aka sani cewa a wannan taro mun saba yin sa duk shekara, kuma ana gabatar da abubuwa daban-daban a cikinsa, tare da baƙin ciki mai yawa. Lokacin da wannan baiwar Allah take jawabi, abu biyu nake yi: ina farin ciki, ina baƙin ciki. Wato ɓangaren da nake farin ciki, irin yanda na ji tana ba mu ilimi da kuma hujja da dalili da kuma abubuwan da inda za mu kalle su za su zame mana ilimi da darasi, da za mu zaure mu cinye jarabawa. Daman haka ake, shi ɗan adam ka girmama shi. Na sha faɗa, mutum inda ka san memory haka yake. Duk nan wallahi yanzu inda za mu taso wani shi ma a nan mu ce hau kujeran nan ya riƙe lasifikan nan, wallahi sai mun sha mamaki. Da Allah ya ce wa laqad karramna bani adama, idan ka ga mutum ka jinjina masa, kuma wannan mutumin ko kai ne ka tsuguna ka haife shi, ka jinjina masa. Ina farin ciki da irin wannan bayanan da aka dinga yi. Sannan kuma lokaci guda idan na kalle mu sai na ga akwai mutanen da dama da ya kamata a ce suna nan gurin, kuma da su aka yi musharaka, kuma da su aka ji wayannan abubuwan, ba sa nan. Kuma rashin kasantuwarka a nan ɗin shi kansa rashin taimakawa addini ne. Kar mu manta, ni ina magana ne akan taimakon addini. Rashin kasancewarka a nan ɗin shi kansa rashin taimakawa addini ne, kawo wa addini naƙasu ne. Shi isa kowa ya zo, wanda duk yake ciki ya zama yana ciki. To wannan ba ƙaramin taimakon addini ba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa me? Ku yi aure saboda zan yi alfahari da ku a ranar alkiyama da yawan ku, da yawan ku. Idan ka kasa mu nan, ba mu fi ɗaya cikin ukun ƴan uwa da suke nan garin ba. Kuma dukkaninmu muna da'awar cewar mu mabiya manzon Allah ne ko masoya Sayyida Khadijatul Kubra ne. Kamar yadda na faɗa cewa jarrabawa ne wannan jawabin da aka yi. Saboda me? Duk lokacin da ka ji wata nukuɗa, yanzu aiki da ilimi ba a yin, ba a iya shi. Da wannan zan karkare. Yanzu ba lokacin iya aiki da ilimi ba ne. Yanzu mafi yawancin mutane, idan ka kasa mutum duniya mutum 100, to mutum ɗaya ne suke, kaso 1 ne cikin 100 suke iya aiki da ilimi. Kuma malaman baya sun faɗa cewa a wannan lokacin, wannan zamanin, kawai akwai ilimin amma ba a aiki da shi. Za ka ji abubuwa iri-iri, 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 amma kuma inda ka san mai maganin bindiga, ka san mai maganin bindiga idan aka yi mai ruwan wuta, aka yi masa ruwan wuta, me yake yi? Kuma ya ji fa. Kuma akwai ran da za a tuna maka. Muna jin irin yadda ta mana bayani, sai da aka ji da kanta za ta ɗauki abinci ta tafi jeji ita kaɗai, ita kaɗai. Manzo Allah yana kan dutse fa. Kuma ta san cewa akwai barazana. Saboda me? Saboda wannan hanyar an santa, akwai barazanar za ta haɗu da 'yan ta'adda a hanya, da 'yan ƙwace, duk akwai. Shi kansa wannan haɗuwar da suka yi da mala'ika Jibrila, ai jarraba ta akai, jarraba ta akai, alaga ta malam, jarraba ta akai. Shi yasa ma kaga iya iliminta da ta je ita a gurinta kawai fa yanzu za a kawo hari, take gaya wa manzon Allah cewa akwai bayani, tana nuna masa cewar fa har ma sai da ta, akwai wata ruwaya da ta ce sai da ta sama masa gurin ma da zai koma, har shimfiɗa sai da ta yi masa, ta ce ka tashi, ma tashi daga nan, tashi za ka yi daga nan, na saba mana guri, za mu koma can. Sai ya ce ai nan ɗin za mu zauna. Sai ta ce na fi haɗu da wani mutum, ga yadda muka yi da shi. Sai ya ce da ita ai mala'ika Jibrilu ne. Da abin da ba ka so kawai kana kallon Allah ne. Idan ya zama ka kalli Allah ɗin a cikinsa, to a cikinsa ɗin sai ka samu Allah. Kuma kamar yadda na faɗa cewa Menene illar da take cikin shi wannan zamanin da muke ciki, zamanin rashin yin aiki da ilimi? Babu wani jahili yanzu a duniya, babu jahili. Duk rintsi idan ma baka zuwa makaranta, kana sauraron rediyo ko kana hawa social media, hanyoyi da wasa'ilu na ilimi yanzu babu, ba za su ƙidayu ba. To amma me isa mutane ba sa iya yin aiki da ilimin? Mene dalilin da yasa mutane ba sa iya yin aiki da ilimin? Dalilin kwa shine, na farko, akwai alamu na tashin alkiyama. Akwai alamar tashin alkiyama. Mutane za su take gaskiya kawai bayan sun santa, sun ji ta, sun kuma jinta, sun kuma jinta. Shi isa to kada daga ƙarshe abin da nake so in janyo hankalinmu shine kada mu zama, a wannan jawabin da malama ce mana, kada mu zama irin Yahudawan da suka dinga yin lafazi bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin me? Domin sun san shi. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san shi, amma me yasa ba za su iya bin sa ba? Saboda abin da ya zo da shi bai yi daidai da abin da suke so ba. An fuskanta ai, sun san manzon Allah. To haka ita ma gaskiya, da ni da kai da ke da ku, ba wanda bai san gaskiya ba. To amma me isa ba zan iya yin ta ba? To billahi allazi la ilaha illa huwa, abu biyu ne: girman kai da kuma alamar kai dan wuta ne. Daurewa kawai ake, saboda ba ta maka daɗi ba. Ga gaskiya ce aka faɗa. Me dalilin da manzon Allah ya dinga nuna wa mutane ayyukan Khadija? Saboda mutane su zama suna koyi da ita ta fuskacin taimakon addini, da ta fuskacin kyawawan halaye, da ta fuskacin abubuwa daban-daban daban-daban daban-daban. Amma kuma sai ya zama mun sani, muna ji, ana karanta mana, amma kuma ayyukanmu idan ka koma gidaddajinmu ba su ma dace da irin ayyukan musulmi ba. Wanda inda za a ɗauki nukuɗa ƙwaya ɗaya ta Sayyida Khadija, to da rayuwa ta yi kyau fiye da inda kake zato da tsammani. To saboda haka da wannan nake mana fatan alkhairi. Wannan sallah Allah ya maimaita mana, Allah Ubangiji ya ƙara maimaita mana. Wannan munasaba da malama ta gabatar mana, Allah ya saka mata da alkhairi. Jawaban da ta yi mana masu ratsa jiki kuma masu ilimtarwa, Allah ta'ala ya saka mata da alkhairi. Sannan kuma mu da aka zana mana jarrabawa, Allah Ubangiji ya ba mu ikon cinye jarrabawa. Duk da gaskiya yanzu ba lokacin cinye jarrabawa ba, ba a cinyewa, san ba a cinye. Kuma da ni da ke duk mun san haka, har ni fa kowa ya sani. Saboda haka Allah ta'ala ya ba mu iko na cinye jarrabawar. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa gare mu ya sake raya mu, ya nuna mana wannan rana wanda muka haɗu domin wato raya munasaba ta miladin Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, wato matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mahaifiyar Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, kakar A'immatul Huda alaihi salatu wassalam. Babu shakka wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne da kuma godiya ga Allah da ya zama ba dan cancantar mu ba, Yakan ba mu dama ya zama mun raya munasabobi irin waɗannan. Kuma alhamdulillahi, daidai gwargwado ana yin ƙoƙari wajen ganin cewa an karantar da mu musamman abin da ya shafi munasabar da aka zauna domin ita. Kamar yadda Malam Taƙi ke faɗe, daidai gwargwado malama ta tunasar da mu abin da ya kamata mu sani akan abin da ya shafi shaksiya ta wannan baiwar Allah, wato Sayyidatuna Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Kuma abin da ya rage namu shine mu yi ƙoƙari wajen yin koyi da abubuwan da aka gaya mana. Babban abin da yake mafi haɗari shine ya kasance an ilmantar da mutum kuma ya kasance bai yi aiki da ilimin da aka ilmantar da shi ba. Wannan shine babban abu mai haɗari. Babu shakka Allah subhanahu ta'ala baya wasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma baya wasa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana wannan addini ne da gaskiya. Saboda haka ya kamata duk lokacin da muka ji abubuwa irin waɗannan, to mu yi ƙoƙari wajen ganin cewa mun ƙure malejin mu wajen ganin cewa mun yi aiki da abubuwan da aka karanta mana a muhallin da muka zauna. Saboda haka muna fata Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙara ilimi da basira, ya kuma ƙara raya mu domin ci gaba da amfana da wato muhimman jawabai irin waɗanda muka ji akan shaksiya ta Sayyidatuna Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Sannan kan abin da ya shafi taimakon addini, Malam Taƙi a gurguje ya ɗan wajahar da mu kuma ya ankarar da mu akan wato muhimmancin taimakawa addinin musulunci. Kuma kamar yadda muka sani, ita Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, to ita ce wato misdaki na taimakon addinin musulunci. Domin idan mun duba za mu ga cewa gaba ɗayan dukiyarta ma ta sadaukar addinin musulunci domin bunƙasarsa. Kamar yadda muka sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bisa wata shahararriyar magana tasa, yana cewa wannan addinin na musulunci ya samu tsayuwa ne da gudunmawar wato kariyar Sayyidina Abu Talib da kuma dukiyar Sayyidina Khadija Kubra salamullahi alaiha. Saboda haka yana da muhimmanci kar mutum ya la'akari cewa ko ni yaro ne ko ni mace ne, ya ce a'a, ai shi ba sai ya taimaka addini ba. Yana da gayar muhimmanci ka taimaka wa addini daidai gwargwadon yadda Allah subhanahu ta'ala ya baka iko. Saboda haka muna fatan, kamar yadda muka sani cewa irin wannan taron muna yin sa ne mu tunasar da junanmu akan abubuwan da suka gabata a shekarar ta gabata, musamman duba da cewa wannan watan da muke ciki shine watan ƙarshe a ƙidayar hijiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda watan da zai kama shine zai zama wato watan farko a sabuwar shekarar a hijiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai ya zama bisa al'ada mukan zauna mu yi wato tilawa ta abubuwan suka gabata a shekarar da suka gabata da kuma abubuwan da ya kamata mu fuskanta a shekarar da za ta zo. To gaskiya babu lokaci, amma dai in mun duba za mu ga cewa in banda wato wannan munasabar da muka gwama wannan zaman da ita, to da wannan zaman ba zai daɗi ba ko kaɗan. Abin da yasa nake cewa haka shine zama ne wanda idan mun zauna mukan ɗan yi ƙoƙari wajen ganin cewa aƙalla mun assasa wani foundation na ƙara gina wannan markazi namu da kuma ƙara bunƙasa shi da kuma ƙara haɓaka shi. To sai ya zama gaskiya a yanzu yanayi bai ba mu wannan damar ba. Saboda me? Saboda ban san dai dalili ba, yanayi ne na rayuwa da ake ciki ko kuma a yanayi ne na gafala da muke ciki mu ƴan uwa gaba ɗayan mu, wallahu a'lamu. Amma dai a taƙaice ina so in ce a wannan shekarar mu daɗa taya headmaster wannan makaranta ta mai albarka, mai masa godiya, mai masa addu'ar Allah ta'ala ya saka masa alkhairi bisa jajircewarsa wajen ganin cewa ya ɗan jalauta ɗan abubuwan da ake samu waɗanda ba su taka kara sun karya ba na kuɗin makaranta. An yi aikace-aikace da yawa a wannan makaranta waɗanda ba komai ne ya sa ma ba za a iya gane su sosai ba, illa saboda aikin ya riga ya taru taron da wato in an yi aikin ba za a iya gane shi ba. Amma duk wanda yake zuwa makarantar nan kuma ya san abubuwan da aka yi, ya san an yi aiki mai tarin yawa a makarantar nan.
Saboda haka ni abin da ke so in jawo hankalinmu shine ya kamata musamman a ɓangaren iyaye, daga lokaci zuwa lokaci ɗan uwa su ringa kawo ziyara wannan makaranta, su ga menene ya kamata ya kasance sun taimaka da shi a cikin ƙara bunƙasa wannan makaranta ta mai albarka, wadda ba mu da kamata a dukkanin faɗin garin nan. Saboda haka a taƙaice ina jan hankalin yan uwa kan cewa mu yi ƙoƙari dan Allah dan Annabi mu sa kishin wannan muhalli namu a cikin zukatanmu, mu kuma sa niyyar cewa za mu tallafa masa. Wallahi in banda ka cire waɗannan yan uwan matasa wanda suke tsaye kai da fata wajen ganin cewa ana raya irin wannan munasaba ɗin da kuma ɗan yin wa'ansu aikace aikace a makarantar nan, Allah da makarantar bata kai inda take a halin yanzu ba. Tunda ko burandan nan da muka yi da ɗan cikon nan da muka yi, Allah ya sani da wa'ansu dabarurruka muka yi su. Muna yin tawassuli da mawalid da muke na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A bana ma har da maulidin sai da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha muka dan ciri wani abu muka rage aiki a makarantar nan. To saboda haka yana da gayar muhimmanci gaskiya yan uwa mu san cewa ba mu da inda ya fi nan a wannan garin namu, kuma ya kamata mu sani cewa yana da gayar muhimmanci mu ringa taimakawa wannan muhalli namu, wannan makaranta ta mai albarka, domin a nan ne kawai za ka zo ka koyi karatu na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kama tun daga abin da ya shafi aqaid ne, wato aqida, da kuma abin da ya shafi ahkam, wato fiqh kenan. Saboda haka yana da kyau gaskiya mu sa kishin wannan muhalli namu mai albarka a cikin zuciyarmu da kuma niyyar taimaka masa. Saboda haka a gurguje, duk da cewa lokaci ya riga ya ja, amma zan yi amfani da wannan damar wajen ƙara jawo hankalin 'yan uwa akan cewa wannan munasaba ce gaba gare mu, to munasaba ce mai nauyin gaske fa. Na farko dai akwai abin da ya shafi wato zagaye da aka saba yi duk shekara, to za a yi shi wannan. Na san Abdullahi Ami ya yi bayani. To yana da kyau mutane su zo da wuri don ya zama an yi abin da za a yi da wuri, musamman saboda yanzu mun riga mun shiga damuna. Lokaci tsintuwa ne yanzu, sai dai a tsince shi. Idan Allah ta'ala ya datar da mu kamar yadda muka tsinci yau, to Allah ta'ala ya sa ya zama mun yi lafiya mun gama lafiya. Sannan idan gari ya waye kuma akwai kuma na zama. Sa kaga gaskiya abu ne da yake buƙatar kowa da kowa, manya da yara, maza da mata, mu ba da gudunmuwar da za a ce mun yi abin nan mun gama shi cikin nishaɗi da annashuwa da kuma farin ciki. Allah ta'ala ya taimaka mana. Da wannan zan yi amfani da wannan damar wajen kira ga wanda zai yi addu'a a wannan muhalli akan cewa akwai 'yar uwa wadda ta nemi addu'a.